A sakamakon takaitawa da kuma hana shigo da babura masu kafa uku zuwa birnin Maiduguri da gwamnatin jihar Borno ta yi, mazauna birnin Maiduguri suna ta kokawa akan halin ni'yasu da suka tsinci kansu a ciki saboda ƙarancin ababen hawa domin gudanar da zirga-zirga da kuma kai kawo a cikin birnin Maiduguri. Gidan talabijin na Rahama ta zaga birnin Maiduguri domin ganewa wuraren da wannan abubuwa ya fi shafan al'umma. A makarantar kimiyya da fasaha ta birnin Maiduguri, Ramat Polytechnic, da kuma Jami'ar Maiduguri, ɗalibai su ma sun koka ganin cewa suna daga cikin waɗanda su ma wannan abin ya shafa. Ko yaya suke ɗaukan darasi da kuma in an tashi suke isa gida?
Gaskiya muna shan wahala. In mun tashi zuwa makaranta muna yin latti. Yanzu da akwai abubuwan hawa da yawa, za mu zo daga gida za mu zo makaranta, muna zuwa da sauri, kuma ₦50 muke kashe. Yanzu a rashin mashin da ake yi wannan, 150 muke kashe, kuma sai mun yi latti muke iya zuwa makaranta.
So gashi nan muna zuwa makaranta kullum muna sha wahala akan abin hawa. Gwamnati ya taimaka mana, ya kawo mana ko school bus, iri free bus wannan doga na ya kawo mana ko me ma. Gwamnati da kam ba abin da ba zai yi ba.
Wala gaskiya muna shan wahala. Mun fita muna kai wani sa'i muna yin awa kamun mu samu mashin. Mashin yana wahala gaskiya.
Comrade Aliyu Audu Shu'aib shine shugaban ƙungiyar masu mallakar babura masu kafa uku, wato Tricycle Owners Association of Nigeria, reshen jihar Borno. Mai kungiyarsa za ta ce dangane da ƙarancin ababen hawa a birnin Maiduguri, ko menene sanadiyya?
Eh, da farko za mu yi takaici, amma kuma yanayi ne ya kawo haka. Kuma yanayin da ya sa aka kawo hakan, an samu complaint ne daga security, da kuma shine mai girma gwamna ya sa embargo da restriction na importation na tricycle for one year 6 months.
Shi ma da yake nasa jawabi, babban manaja na hukumar da gwamnati ta kafa domin kulawa da babura masu kafa uku a cikin birnin Maiduguri, Borno State Traffic Management Agency, BOTMA, Baba Shehu Tijjani, ga nasa batu dangane da wannan matsala.
Abin da zan ce mutanen gari su yi haƙuri, don gwamnati ya yi banning ɗin sa mashina cikin Borno State a wannan shekara. Amma in Allah yarda, shekara mai zuwa, early January, gwamnati za ta duba al'amarin mutane. Insha Allah za ta bar mutane su sa mashina a ciki so that ya yi augmenting shortcoming da ake samu a cikin wannan garin.
Baba Gana Ali Kimi, wadda shine daraktan kasuwanci na hukumar sufuri na jiha, Borno Express Corporation, ga nasa jawabi.
Muna da wannan labari don dalili, alhamdulillahi, kullum Allah da taimakon Allah mai girma His Excellency Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba wa Borno Express motoci daidai har 50 manyan, saboda a samu a biya matsalan sufuri na je ka dawo na al'umma zuwa Borno.
Mai rahoto Abdullahi Mustapha, labaran Rahama, Maiduguri, jihar Borno.